الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تمسك بسنته، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa musulmi da musulunci da ni'iman da Allah ya musu. Na farko su ne maluma, na biyu masu mulki, na uku attajirai, ko kuma sauran bayin Allah musulmi da almajirai. Allah ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiyan, sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da dasa ya sake kaddara saduwanmu da 'yan uwa musulmi a daidai wannan lokaci mai albarka kuma a wuri mafi ɗaukaka domin tunatar da kawunan mu addininmu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala inda za mu kuskure ya gafarta mana, da kuma muka yi muwafaka ba domin ilimin mu ba, to muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da shi kuma ya ba mu ladan gaba ɗaya. A yau ranar Laraba ta yi daidai da 13 ga watan 8, ma'ana watan Sha'aban, bayan hijira shekara 1416, ya yi daidai da 3 ga watan 1, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara 1996. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya, kuma alhamdulillah mun samu labarin malam, Allah dawo da shi, gashi ma na gan shi. Ubangiji Allah ya kara masa lafiya, mu kuma muke da lafiya, Allah ya kara mana lafiya. Kuma wannan lalura ta sa Ubangiji Allah sa ta zama masa kafara. Sauran yan uwa musulmi marasa lafiya su ma haka. Ubangijin Allah ba mu ikon aiki da gaskiya duk inda muka ji gaskiyan. Sannan kamar da muka saba, wannan kwamiti ta da'awa, muna roƙon Allah ya ƙarfafa mana wannan kwamiti kuma yawaita mana mazaje masu imani a cikin wannan kwamiti. Domin wannan kwamitin da ake duba shi ko kuma ake lura da shi, to wasu ba su fahimci muhimmancin kwamitin ba, amma na san kuma fi yawa sun fahimta. Allah sa kowa ma ya fahimci muhimmancin kwamitin. Wannan kwamiti a hankali a hankali, a ƙarƙashin wannan kwamiti shi an samo wasu abubuwa na musulunci wadda mutane ba su tsammani ko kuma ake tsammani sai an ɗau dogon lokaci kafin mu cimma, da ikon Allah. Bisa wannan abin addu'a ne gare mu dukkan mu, kullum mu yi addu'a ga wannan kwamiti. Kuma wannan bayin Allah da Allah cusa musu hikima da ilhama na su kirkiro wannan kwamiti mai albarka, Allah saka musu alkhairi. Kuma Ubangiji Allah tabaraka ta'ala da mu da su, Allah tsare mu da sharrin shaitan da kuma sharrin zuciya. In ba manta ba, wancan satin mun ce za mu yi magana akan surori guda biyu, wanda muka yi magana akan sura ɗaya har ba mu samu daman karasa sura ta biyu ba, lokaci ya kure. To wannan sura dai ba wata sura ba ce sabuwa ba wadda ba san da ita ba. Wannan sura kuma kusa take da wannan sura wacce muka karanta a wancan sati. A jeri ma daga wancan suran sai wannan, ita ce Suratul Asri, wanda wannan sura ayoyinta guda uku ne kacal, amma kuma ayoyin nan guda uku to za su wadatar da dukkan mai imani, kamar da Imam Shafi'i ya ce: "Law ma anzala Allahu suratan ba'da hadhihi ayat aw ba'da hadhihi sura lakafatuhum, yani lakafa an-nas." Imam Shafi'i ya ce da Allah ma bai sauko da wata aya ko kuma wata sura ba gaba ɗaya cikin Alkur'ani, Ma'ana da ce wannan sura ita kadai ce Alqur'ani, a karantar da mutanen duniya gaba ɗaya, da ta isa, da za ta wadatar da kowa da komai in ita kadai ce. Amma fa ayoyinta guda uku. To kaga babu shakka in har aka biyo bayan ayoyin nan da ma'anoninta da kuma fasasarori, to duk mai hankali shi gano da dai haka yake. Magana Imam Shafi gaskiya ce, domin ta tattara tauhidi, ta tattara umarni, ta tattara hani, kuma ta tsoratar, kuma ta kwadaitar, kuma babu abin da ya wuce wannan a cikin Alkur'ani. A wannan sura a dube ta da idon basira ƙwarai. Na farko dai Allah tabaraka ta'ala ce wal asri innal insana lafi khusr. Sai da Allah rantse da lokaci ko kuma zamani gaba ɗaya kafin ya bayyana mana abin da zai gaya mana. Yace ya rantse da lokaci, imma lokacin sallar la'asar ko kuma a'a ita sallar la'asar kanta, kamar da wasu ke gani ita ce salatul wusta, ko kuma a'a dahar kullu, dukkan zamani gaba ɗaya. Domin kai lokacin da ka rayu zuwa mutuwa ka kai zamanin ka kenan. Wancan na baya sai dai a baka labari, wanda zai zo bayan ka mutu kuma sai dai a gaya ma. Yasa kai ana rantse ma da zamanin ka ne, daga lokacin da kai wayo, musamman sadda ka balaga har zuwa ka shiga kabari. To fa kada ka kuskura ka tozarta wannan lokuta ko kuma wannan lokaci naka har ka karkatar da lokaci zuwa ga sabon Allah. Wannan ka tabe. Idan Allah ce lallai mutum na cikin hasara, wato mutane sun tabe, akasarin mutane sun ruɗe, sai dan ya yaudari akasarin mutane, ya dabi da yawa ya zuba a wuta. Domin mai imani to a nan duniya ake ba ana ake masa bisharan aljanna, haka ma shi ma dan wuta ana yawan mutum bushara biyu. Bushara ta farko kai ba za ka ji ba, ma'ana lokacin da za a yi mutum albishir da dan aljanna ne shi lokacin da ya cika wata 4 a cikin uwarsa, kwana 120. In dan aljanna ne a ranar za a rubuta a masa bushara a ce kai dan aljanna ne, sai dai lokacin ba zai ji ba. Haka ma in dan wuta ne shi ma da an busa masa rai shi ma a lokacin za a bashi wannan mummunan sakamakonsa a ce kai dan wuta ne, sai dai ba zai ji ba. Haka ma ranar mutuwa. Ranar mutuwa masu imani Allah zai turo mala'iku su musu bishara. Duk mai imani ba zai mutu ba sai an gaya masa shi dan aljanna ne. A lokacin manzo alaihi salatu wasalam yake cewa a wannan lokacin mutumin da aka masa bishara dan aljanna ne, sai ce ina ma da za a bashi dama ya sanar da mutane da irin abin da aka gaya masa ko sai ƙoƙari. Manzo alaihi salatu wasalam ce a'a, ba a haka. Allah ba zai yi abin da zai zama mutane samu wani dalili na rauni ba. Domin in mutum bai da imani da an ga masa ƙarshen mutuwa ga abin da ya faru, to shi ma sai jira lokacin mutuwa shi ma zai yi magana, sai ɗauka lokacin mutuwa shi ma zai samu wannan rahamar. Yasa sai Allah ya ɓoye wannan ba a ji. Haka ma shi ma kafiri ma na dan wuta, shi ma a ran da zai mutu za a nuna masa shi dan wuta ne. Da manzo alaihi salatu wasallam ce shi ma da za a masa, wato da za a masa, za a ba shi dama ya sanar ko kuma ya fada ko kuma ya nuna abin da ya gani, to kuma wannan masiba ce da kowa ma duk duniya ya mutu saboda bala'i da bakin ciki. To wannan ne Allah tabaraka ta'ala ce mutum ko kuma mutane suna cikin hasara. A misali kafin mu ci gaba, wato shi Alqur'ani inda yake a gari kowane littafi kenan a duniya. Duk lokacin da ka karanta kowace aya cikin Alqur'ani sai ta amfane ka da duk wanda ke kusa da kai, kuma sai ta yi munasaba da ku wanda kuke zaune a gurin da wanda suka wuce da wanda za su zo. Qur'ani kenan. Kowace aya cikin Alqur'ani, ayoyin nan guda 6213, kowace aya aka karanta, a inda aka karanta aya ta yi daidai da ku, ta yi daidai da magabata, ta yi daidai da masu zuwa. Qur'ani kenan. Da muka dubi wannan aya sai mu dubi wannan hadisi manzo alaihi salatu wassalam, sai kuma mu dubi rayuwar mu ta yau. Manzo alaihi salatu wassalam ya karanta da mu wannan hadisi ya ce ma taraktu fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa'i. Ma taraktu fitnatan adarru ala rijali minan nisa'i. Wannan hadisi ya kawo ma taraktu fitnatan ba'di aw ma taraktu min ba'di fitnatan hiya adarru lirrijali ala nisa, adarru ala rijali minan nisa. To muka dubi wannan hadisi, Muka dubi wannan aya, muka dubi rayuwar mu ta yau, mu musulmin yau, to sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Kada mutum yana tutiyar shi musulmi ne, har ma yana ganin shi Ahlus sunna ne, amma kuma rabinsa a rube. Domin in ka daidaitu, matanka ta lalace, kai ma a lalace kake. Domin jiyan da aka yi dai tare kuke, abokiyar zaman ka ce, matan ka ce, amana ce. In dai a karkace take kuma kana sani kai shuru baka gyara ba, to wannan karkatan tata ta shafe ka ko da ka miƙe kai. A manzo alaihi salatu wasallam ya ce babu wata fitina wacce bari a bayansa wadda za ta fi cutar da mazaje kamar mata. Fitina ta mata ita ce za ta wahal da mutane a duniya bayan manzo alaihi salatu wasalam, kafin ma fitinan kuɗi, ta mata ta fi sharri. To kaga muka dubi wannan da kyau, mu dubi musulmi masu mata, mai ɗaya, mai biyu, uku, huɗu. In ma mutum miliyan 10 ke da mata, in matan sun kai miliyan 30 misali ko miliyan 20, to wallahi sai mu duba da kyau mu ga a cikin waɗannan mutum miliyan 10 masu mata miliyan 20 ko 30, to mutum nawa ne suka tsere da su da matansu, wanda matan suke tsaye akan Qur'ani da hadisi, ba ruwansu da sha'awan duniya, ba ruwansu da hutuban shedan, ba ruwansu da makircin Yahudawa, suka tsaya kan Qur'ani da hadisi, sai abin da Allah ce, abin da Annabi ce. Mata nawa ne a cikin matan musulmi? Da muka dubi abin da ke faruwa a yau, har an waye gari an shigo da ire-iren Better Life ko Family Supporting Program da wani irin salo a cikin musulunci, wanda in ba ya tara ba, wallahi mutane za su samu kansu a wani wuri mummuna. Misali, in ba manta ba, kamar da muke faɗa ko da yaushe, in muka dubi United Nation, muka dubi Rabitatul Alam Islam, sai mu auna mu gani kafin mu zo mu yi munasaba da abin da muke son mu faɗa akan Better Life da irin kungiyoyi na musulmi a kuma na matan musulmi, sai mu ga menene bambanci su, sai mu auna mu gani kamar dabarun da Kiristoci suke yi da kuma wasu 'yan ɗariku suke yi, sai mu yi munasaba mu gani. Domin Kiristoci sun ce Isa dan Allah ne, wani wuri suka ce shi Allah ne, ko kuma ce a'a, shi ma Allah ne ɗayan uku. Kaga wasu 'yan ɗariku sun ce annabi shi ba mutum ba ne, jikin Allah ne. Kaga hikima kenan na su musulmi in da su karkace, bambancin su da kafirai. Amma kaga duk ɗaya ne, wanda ya ce Isa dan Allah ne da wanda ya ce annabi ba mutum ba ne, duk sun ce wallahi annabi, wanda suka ce annabi ba mutum ba ne sun ce annabi dan Allah ne. Ko bambanci wallahi babu, dan fanti suka yi kaɗan, duk kafirci ne natijan su. Domin duk mutumin da ya ce manzon Allah alaihi salatu wasalam da zatin Allah aka halice shi, ya ce annabi dan Allah ne. Da shi da wanda ya ce Isa dan Allah, duk wallahi bambanci su babu, kafirai ne dukansu. Wannan ya ce Isa dan Allah ne, wannan ya ce kuma Allah ya annabi da jikinsa. To abin da aka yi da jikin mutum me yake kenan? Mutum ya ɗebi jikinsa ya abu, bai zama ɗansa ba. Ka ji wannan sharri. Bayan shi annabi da kansa ya nuna mana matsayinsa, kuma Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani annabi mutum ne kaman kowa. Qul innama ana basharun mislukum, ka ce wa duniya ni mutum ne kaman ku, in ji Allah ya ce wa annabi ya gaya mana shi mutum ne kaman mu. Inda ka gankan nan da kai da manzo alaihi salatu wasallam ba bambanci wurin sura. Abin da nake nufi a nan, da kansa da hannayensa da jikinsa da kafafuwansa da komai nasa irin naka ne, sai dai bambancin fata ko bambancin wasu darajoji. Amma mutum ne, yana magana, yana gajiya, yana bacci, yana ci, yana sha, yana rashin lafiya, ya mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. In ko da an yi annabi da zatin Allah, wallahi ba zai mutu ba, domin inna Allah hayyun la yamut. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kaga da Isa dan Allah ne, wallahi ba zai bacci ba, don Allah baya bacci. Domin mutum bai haihuwa sai irinsa. Yadda kaga kake haka ɗanka zai zamo. In Allah, yadda muka tabbatar Allah bai ci bai sha, da Allah na da ɗa, sai ga dan Allah shi ma bai ci bai sha, don shi ma Allah ne. Ko ba zai mutu ba, ba zai rashin lafiya ba. To ga Isa ya mutu. Mal masihu illa rasul qad khalat min qabli rusul. Haka kuma Allah ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul. Ka gani, misali ne mana a nan. Kisa wanda ya ce Isa dan Allah ne da wanda ya ce annabi ba mutum ba ne, zatin Allah ne aka yi shi da shi, duk daidai ne. Ina fata muna fahimta. To wannan na ɗaya kenan. Na biyu, mu dubi ainihin United Nation da aka ce ƙungiya ce ta ɗinkin musulmin, ɗinkin duniya ko haɗa kan duniya gaba ɗaya ko. To in gaske ne, duk kafircin kafiri da ya san musulunci addini ne na asali, Kuma addini ne wanda yake da jama'a, kaddara su ba su da shi ba, akan dubi yawan al'umma na kowane irin addini ko kuma na kowane irin jama'a a ba su wakilci, ko ba shi ba ne? To in ko haka ne, ya kamata a ce musulmi, akwai musulmi ɗaya ko wata ƙasar musulma tana da kujera a cikin Security Council na United Nations. Inda gaskiya ne, dole ne a ce akwai musulmi a cikin wannan guri, akwai musulmi, akwai wakilci musulunci a nan, domin duk abin da zai taɓa musulmi ya kare, ce kaza bai yarda ba. In za a cutar da musulmi, shi mai hau kujerar naki ya ce bai yarda ba. Kaga ba musulmi a ciki. Idan za a cutar da musulmi gaba ɗaya, dama kafirai ne, sha ittifaki a cutar da musulmi da musulunci. A shi kaga wannan nan ke nuna mana ba ɗinkin musulunci a duniya ba ne, a ɗinkin kafirci ne. Wannan majalisa ce ta ɗinkin kafirci, tsarinta da ɗabi'unta gaba ɗaya na tafiyar da kafirci ne. Abinda take ta sa gaba take fara da shi musulmi da musulunci. Zaɓin da aka samu wani musulmi zakara zarimi wanda aka ga alamun zai iya yin wani abu a musulunci, shi su hada masa kai da mu cutar da shi. To shi mu auna mu ga Rabitatul Alam Islam ya matsayinta. Ita din ta tsaya akan duk musulmin ƙwarai ne zai zama wakilinta, ko kuma a haɗin gambiza ne? Domin in da Rabitatul Alam Islam tana matsayinta na musulma, ta musulma tsantsa, kuma wakilcin musulunci ne sosai, to wallahi ba za mu samu wannan cikas ba. Shi zamo kawai in kasa ta akwai musulmi, ya turo wakilai wasu je can taro, wanda aka tura ko ya san addini ko bai sani ba, ba ruwansa. La'alla kasansa yana fadar musulmi da addini, kuma za ce shi zai wakilci musulmi zuwa can taro, ya zai iya amfanar? Ba abin da zai amfanar. Ashe kaga in an ce Rabitatul Alam Islam ne, kamata duk musulmin da za a tura ya zama musulmin ne, ya karanci addini, ya san addini, ya karanci Alqur'ani, ya san Qur'ani, ya karanci hadisan manzo alaihi salatu wasalam, ya san su kuma zai kare su. Kowa da wannan manufan zai tafi. Kaga ka samu mutum 500 misali, kowa musulmi, ya fahimci musulunci, zai fada akan musulunci, ya kare addini, da wuya a samu cikas. Ba sai ga an je an zauna a taron majalisar Rabitatul Alam Islam, wannan na cewa kamata mu taimaki musulmin Bosnia, wannan suna cewa a'a, mun taimaka musu arna za su yi fushi, wani na cewa a'a, ai musulmi su suka sakalo fitina, wani na cewa a'a, ai ya kamata mu zauna lafiya. Kaga wannan ya kamata mu gane dama duniya kashi biyu ne. Ya kamata United Nation ɗinkin kafirci, Rabitatul Alam Islam ɗinkin musulunci. Wannan shine daidai. Da'iman aka cuci musulmi, mu tashi mu mai da martani duniya gaba ɗaya, amma bai yiwa. To wannan sakaci ne na ainihin shugabannin musulmi. To wannan shine na biyu. Na uku shine muka dubi Better Life da irin tsarin Better Life, fada yake da musulunci, da kuma wannan sabo ko kuma wannan sabuwa ta Family Supporting Program, wannan ainihin fada ne da musulunci. Duk ɗabi'un gaba ɗaya na fada ne da musulunci. Ina fatan fahimta. To she ga wata dabara kuma wasu musulmi sun fito da shi, shine wai mata za su yi taro su nemi kuɗi a taimaka musu don su taimaki addini. Wani irin taimako za su yi wa addini? Shi ne ka son sani tukuna. Wai mata ne suke launching, suna neman miliyoyi, ko za su yi wa addini aiki, kuma ka je ka same su a gidajen su, ba su yi wa mazajen su biyayya da aiki ba. Wannan hikima ce irin ta family plan, irin ta Better Life. Wannan da hikima ce ta fito da matan musulmi, wanda jin muryar musulma haramun ne a musulunci, amma gashi nan a rediyo, a ko ina, a taro a gayyato maza, wanda wannan a musulunci babu shi. In dai ba malami a aji ba inda zai shiga karanta da matan musulmi ba a bisa lalura wanda musulunci ya yarda ba, to babu inda aka ce a tara matan musulmi su yi karatu ko su wasu jawabai ko su wasu maganganu wani ya ji. Wannan haramun ne a musulunci, babu shi. Sai ga an shigo da shi a addinin musulunci, har wasu ma suna kiran kansu ma 'yan sunna. Wai ko Better Life su suna kira ne mata su fito su yi duk abin da maza za su yi, su tafi ko ina, ko da yardan mazan su ko ba da shi ba, su daina yawan aure, su daina haihuwa, su yi mugarmaya da maza. Abin da su suke kira kenan. Mai hada ta da matan, mai hada ta da musulunci? Ya kuma za a ce matan musulmi su ma sun goyi bayan wannan, har a ce mata suna gayyata wasu manyan maza, mana masu kuɗi da malamai, ko zo su musu jawabai? A ina yake a musulunci? To wannan ba dabi'a bace ta musulmi. Yasa in mutane suna irin wannan, ko da sun ce su an sunna ne, wannan ba sunna bace. Don ku san wannan. Wannan ba dabi'a bace irin ta sunna ba ko kadan wallahi. Wannan ya saba wa ka'ida, babu shi a musulunci ko kadan. Ayyuka yana hannun maza ne, inji Allah tabaraka ta'ala. Ar-rijalu qawwamun 'ala nisa. Me mace za ta yi? Gini za ta je ta yi ko me? A Ka'ida in ba lalura ma tuka mota ma haramun ne ga mace don kada ganta. Amma lalura ta kama lama lalura, an ce lalura shikenan. Ina ga mace za ta fito daga Kaduna, wata daga Kano, wata daga Borno, wata daga Sokoto, wata zo Lagos, ko kuma ta tashi daga nan zuwa can, wai an je ƙungiyar neman lancin mata, kuma wani sunan musulunci. Kaga wannan yaudara kenan. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wallahi wa ma yash'urun. Suna yaudaran bayin Allah, wai su suna yaudaran Allah cewa su musulmi ne, a suna so su nemo mata su fahimtar da mata ne, ai mata sun yi rauni, sai za mata su fito su ji abin da Allah ya ce. A ina kuma? A duk abin da mace za ta ji a wurin ki za ta ji a ɗakin ta. Ga ƙasar, me za a gaya wa mace a cikin taron mata a waje wanda babu shi Alqur'ani? Matsawan tana zuwa makaranta, akwai littattafan addini a gidanta, ga maluma suna karanta da su a makaranta. Yaushe za a zo kuma ce za a tara mata a musu wa'azi, wai a nemi kuɗi? Ba shaidanci kenan ba? Daga nan shi kenan kuma sai wancan ya shigo. Daga nan su ma su ga cewa su ma mata bar su kafa tasu ƙungiya a cikin musulunci, su ma su nemi yancin su a gwamnati, ko ba shi ba ne? Wallahi in an sake daga nan can za a yi. Ai hankali hankali ne ai. To ya kamata mu gane wannan yana daga cikin kasaran da Allah ce mutane suna cikin kasara. Wallahi shi an zo ƙarshe sai ga mutane sun lalace. Me ya kawo wannan kuma a cikin sunna? Shi za mu zo alaihi salatu wasalam, hadisi wancan mai ban tsoro, minkum man yulad mu'minan wa yahya mu'minan thumma yamutu kafiran. Irin sa kenan fa. Mutum ya tashi mutumin kirki, ya aikin kirki, ƙarshe ya zo ya lalace, a cusa masa shaidanci, shaidan ya masa kutuba, shikenan sai kuma bi sharri. To wallahi wannan ba dabi'a ba ta musulmi ba ko kaɗan. Duk mutumin da matarsa ke zuwa wannan guri ya hana, kuma duk inda ake karantar da sunna babu wannan ciki. Yasa inda ake wa'annan, to mu dai ba da yawun mu ba, ban sani ba in sunnan daban-daban ne, to ta su ce can. Mu dai ta mu sunnar ba inda mata za su fito zo su yi taro suna neman kuɗi, babu shi mu a tamu sunnar. In kuma suna cewa ta sunna ce, can ta su daban take. Don kada a yi wasa da Allah, a yi wasa da addinin Allah. Mace wadda ta zo ba da kuɗi, ta shigo mota Lexus, ta shigo Legend, ta shigo Mercedes, ta zo ta yi faki, ke kuma ki shigo Molo kin zo, me ke zamani? Ta zo ta ba da 100,000, kai miji ki ba da ₦500, me ke zamani? Ya kamata a fahimci wannan. In tana da imani, maza suna karɓo kudade na a wurin matan zamani Annabi alaihi salatu wasalam. Ai maza na taimakon addini, suna da kuɗi baki ba, amma ba su zuwa gaban Annabi su ba da taimako. Gaban Annabi, duk wani malamin duniya bai kai wa Annabi imani ba. Annabi bai yarda mata su kawo gudunmuwar su su bashi ba. In mace tana da abin da za ta bayar, sai ta bai wa mijinta ya kawo. Wannan shine musulunci. Ko ta ba babanta, ko ɗanta, ko ɗan uwanta, ya yiwu. Ko a wurin yaki da mata suke tafiya, akwai aikin su musamman, kuma akwai inda ake aje su. Su daban suke, ba suke biyowa, su sai a musu rumbuna a can gefe. In mutum ya yi rauni, a ɗauka kai musu, su ne 'yan agaji su masa jinya. Wannan shine musulunci. Ba su cuɗanya da maza sai wanda dai suka yi rauni kaɗai. Babu wani namiji mai zuwa gurin su banda wanda ya rauni. Su riga sun san da ke jinya, an koya musu, sun iya. Su kaɗai ne a gurin. To yanzu za mu zo mu canza namu. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal insana lafi khusr illa allazina amanu. Wallahi sai suka yi imani. Wanda ya imani shi kadai ne duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi, komin kyauta a ido, komin yawan sa a mutane, ba zai bi shi ba. Amma kaɗan ne sai ga dan abin duniya kaɗan ya rudi mutum, sai mutum ya lalace. Yana son ya yi gaskiya kuma yana son wani abin duniya, shikenan. Wani ma in ya ga ta babban mace za ta zo, shikenan sai ce matan ta je. Daga nan sai ko za ta zama kawarta. Wannan meye wannan irin kawa? Sa'atu sahiba ai. A wannan kawai ta yi muni. In dai kawa ce wanda za ta raba ki da imani, ƙarshen ki in baki hatara ba ta raba ki da mijinki, ta raba ki da makarantar ma. Wallahi in aka so mu wannan ƙarshe makarantar ma ta gagara. Domin za ga abin da makarantar ke karantarwa daban, abin da kuma ke yi daban. Bai yiwa. Yasa wajibi ne a gane wannan abubuwa. Komai za ka yi a musulunci, ka tabbatar ya yake a musulunci. Lalura an yarda a karantar da mata, mutum ya shiga malami wanda amintacce ya karantar da mata a cikin aji, wannan lalura an yarda. Amma a ina kuma ka ce musulmi ya tara mata kuma ya zo kuma har su kowace ta yi magana, wacce take ta kawo kaza, wacce ta ba da kaza, ana kiran suna matan Alhaji wani, matan wani wani ta ba da kaza, matan wani, ana jawabai. Wannan dan Allah bai saba musulunci ba? Ina ma ya dace da musulunci? Duk abin da za mu yi, dan Allah mu auna yanda manzo alaihi salatu wasalam yayi. Kada mu yarda zamani ya rude mu da abin da ke damu mutane, wai zamani, wai ga matan arna sun ci gaba, mu gaban matan mu sun ci baya. Ina suka ci gaba? Wace gaba suka, dan Allah, ina suka ci gaban? Wannan yawo tsirara ba mutunci shine gaba ko me? Ko jirgin sama take tukawa ta ci gaba kenan? Akwai ci gaban da wuce Allah ce ki ga yadda zaki?
Abin da Allah ce shine ci gaba. Abin da ko Allah hana, duk yadda ya zama abin sha'awa, ai ci baya ne. To wannan shine ke rudin mutane, wai an bar mata mu kaman kauyawa, ai su ma za kamata su fito a gansu. In ji wa? Ai darajar su da mutuncin su shine a bar su gida, haka Allah ce. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula. Gida Allah ce mata su tabbata, ku tabbata a gidajenku. Kar ba ma zama ba, ku tabbata. Kenan ba da lura ba, ba a fita. To don Allah me ya kawo wannan? Allah ce in ma laluran ta kama za a fita, da an ganki an san ga kinan ke musulma ce. To don Allah ire-iren wannan mata, wayannan mata, ko da ta sa hijabi, ai hijabi iri-iri ne. Wanda mutane sun kasa gane wannan, an ɗauka mata ta sa bakin riga, ta sa hijabi shikenan. Ina? Ai akwai wani bakin riga ma goma ta sa lesi ai. Mace ta sa bakin riga bai da tsawo, ya mammatsa jikinta, ba hijabi sama, fuskanta a waje, ta yi shafe-shafe, ga jan baki a bakinta, ina hijabi? Ai wannan karuwanci ne, ba magana hijabi a nan ai. Amma za ta yi ta sa bakin riga, bakin rigan me? Ai ba magana baki ake ba, hijabi aka ce, in ma baki ne, in ma fari ne, in ma ja ne, in ma kore ne, in ma shuɗe ne, in ma menene dai, ya zamo tsarin hijabi shi ake so, ba magana kala. Abinda za malama suke magana kan baki, baki shine abin da ake gani bai da sha'awa sosai. Misali kenan, ba an ce sai baki ba ne. Shi sa wasu bakin ma ado ne, kaga wani bakin hijabin ma ya fi wani wanda ba baki ba tsada da ado, kowa ya ganta shi ya kalle ta. Duk ya ci ado, gashi sama ba komai a samanta, wai ta sa hijabi. Kuma rigar nan tsuru haka, ya matse ta. Wannan hijabi ne? Ai hijabi a musulunci babba ne ƙwarai, mai faɗi, mai yalwa. Kowane irin yadi ne, kowane irin kala ne yayi. Ya zama ya lulluɓe ko inanta kuma ko ina, kaddara a ce inci 10 ne zai kai faɗin bayanta, a mai da bayan inci 16. Kaddara a ce inci 56 ne tsawonta, ya kai inci 60. Wannan shine musulunci. Kuma ta rufe ko ina nata. She kawai huskanta, huskan ko ba wani ado a ciki. Kada a yi wata wata gyagira ko wani gyambaki ko babu a huska. In ma za ga huskan a waje, a bar shi kawai, komai kada a shafa masa. A musulunci, inda waje za a fita, haka manzo alaihi salatu wasallam ya ce, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin. Allah ce kada mace ta bayyana adonta, kowane irin ado ne, sai ga mijinta kadai. Inda har mace za ta sa riga, wani miji gani ce, "Kai, rigan yana da kyau, ado ne." Mun yi gane wannan yana daga cikin ado. Kaga wannan yana bukatan gyara sosai. Sai ga mace ta sa yadi mai tsada na dubbanni, ko ta dinka hijabi, kowa ya ganta shawara ya kalle ta. Wannan ai duk tabziri ne, mu iya gane wannan. Wannan dalili kenan da malama suka ce baki. To za baki in za a yi, ba mai ado za a yi ba. Baki ne da ka gan shi bakin ne ko ina ba sha'awa. Kai ma da ka kalle ta ba za ka sake kallon ta ba. Tana tafiya kamar ba kauya, kamar ba ta da wayo. Musulunci kenan, imani kenan. Amma mace tana tafiya irin tafiyan karuwai, tana rangwada titi, ta koma nan, ta koma nan, tana kallon kowa. Wannan shine hijabi? Ai tafiyan mace musulma ma Allah ya tsara yadda za ta yi tafiya, inda za ta bi a hanya, kallon ta ma a tafiya an tsara. To ka duba ire-iren waɗannan, su ne waɗannan masu hijabi. Ashe ya kamata mu duba da kyau. Yudnina alaihinna min jalabibihinna nan, kowace musulma ka Allah ce ta yi. In dai musulma ce, da matan aure da wata ba ta da aure, duk ɗaya ne. Da bazawara da budurwa, in dai ta balaga duk ɗaya ne, ba bambanci. Da uwa da ƴarta, in dai ƴar ta balaga, ba bambanci. Haka Allah ce, azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin, duk ɗaya ne. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan musulmi da ɗiyan shi Annabi, duk Allah ce sai haka. To kaga wannan wajibi ne mu fahimci wannan da kyau. Yasa wannan wani shedanci ne ake son a cuso mana cikin addini don a lalata mana abubuwa. Yasa ya hasara da wancan hadisi da manzo alaihi salatu wasallam ya ce mata su za su cutar da maza ƙarshen zamani, su ne wanda za su wahal da maza. Ana ganin abubuwa na tafiya daidai, sai a cuso wani bala'i a cikin sharrin cikin mata, shikenan kuma sai karkace. In ba ya hasara ba sai maza kuma su bi su. Idan Allah ce mutane suna cikin khasara. Khasara shine ga rayuwa ta addini kuma ga rayuwar kafirci ya jinye mutane, an daina addini, an daina dabi'a irin ta musulunci, ana ganin ma musulunci kauyanci ne. Wannan shine dalili ai, ko ba shine dalilin fitowa da wannan ba, ganin cewa musulunci kauyanci ne. In mace tana zaune gida ba ta zuwa ko ina, ba ta waye ba, ba ta san komai ba, ta zauna gida shi kace baiwa tana wannan kai mata musulmi suke ba da wannan. Wasu mace musulma ce take wannan izgili cewa ke kenan kullum a gida kuke, yanzu an waye gashi nan an tafi wuri kaza, an samu kaza, ana zuwa wurare kaza, ana dan buɗe ido, wai ana buɗe ido. To makauniya ce da ka ji rashin hankali dan Allah, wai kake zauna gida sai ka ce turmi, sai ka ji turmi shine wai bai motsawa sai an motsa shi.
Wai ana yawon buɗe ido, an zo wani yanayi, ido ya an waye. Ai mun san musulunci ya yarda, amma ai ya kamata mu shiga, mu ma a san mu, mu ma a gan mu. Wai mace musulunci suke ba ne wannan. Wai ya kamata su ma san su, su ma gan su a ina? Da Allah ka ji. To wallahi wannan daga nan ne za a wuce har a koma family supporting program, sai a zo a shige da sunan musulunci, sai a zo a lalace. Ya kamata mu yi hattara, don Allah mu kiyaye wannan. Ko masu wannan su ji tsoron Allah su daina, wannan ba musulunci ba ne. Allah ce illa alladhina amanu, sai wanda suka yi imani. Imani fa wa amilu salihati. Imani ba zai baka natija ba sai ka aiki mai kyau. Don ka ce ka imani da baki kawai ba za ka shiga aljanna ba, sai ka yi aikin da ya muwafaka da imaninka. Wannan shine ko menene, duk wani abin da za ka yi in akwai imani a ciki akwai aiki tare da shi. Duk abin da Allah ce ai kasuwanci da halal, ka ce ka yarda ƙwarai, ka gaskata gaskiya ne, da ka je wurin kasuwanci sai kai haramu, kaga baka shiga aljanna. Ma'ana baka gaskata ba, don ka ce gaskiya ne ko baka yi aiki da shi ba. Eh da baki kuwa muhimmanci da bai kai eh a aikin ba, domin fada da baki bai da wahala, aikin shi ke da wahala. Sai duk inda Allah ce imani shi ya kawo aiki. In ka ce cin abinci halal ne, sai kuma ka je ka ci abin da Allah haramta, ya za ya zama halal? Ai duk abin da ake ci abinci ne, ai a suna abinci ne, amma kowane abinci zaka ci bai, akwai abin da in ka ci haramun ne, akwai wanda ka ci halal ne. Haka komai haka musulunci ya tsara. Ashe bai yiwuwa ka ce ka yi imani amma ba za ka yi aiki ba. Ka ce ilimi wajibi ne ƙwarai, dan ilimi dole ne mutum ya ilimi, ya ba za ka yi ilimi ba ko ba ka ilimi? Kuma ka ce eh ba karɓan addini sai an yi ilimi, kuma ke baka ilimi, kuma kana addini, ya zai yiwu? Ka ga imani da ilimin, rashin neman ilimin bai amfane ka ba, imani da ilimin bai amfane ka ba. Haka ne ka ce la ilaha illallah da baki, amma ko la ilaha illallah naka kalmar ba ta yi muwafaka da aikin ka ba, kalmar ta amfane ka ba. Domin ce la ilaha illallah kuma Allah ba da umarni, ga wani ya ba da umarni ka bar na Allah, ai ba ta amfane ka ba. Ai ma'ana baka bauta wa kowa sai Allah kenan, ma'ana la ilaha illallah kenan, ba abin bauta sai Allah, ma'ana ba za ka aiki umarni daga kowa ba sai ga Allah kadai. Shi za bai yiwa Allah ce ka yi, sannan an wani ce ka bari sai ka bari, to baka yarda da kalmar shahadan ba ko kaɗan. Ka yi aikin Allah tare da wani, Allah ce ka bari, wani ce ka yi ka yi, ko kuma Allah ce ka yi, wani ce ka bari ka bari, kalmar ba ta yi ba. Ya za mu zo alaihi salatu wasalam ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah kuma ya tsaya kan kalmar zai shiga aljanna. Ba fada kadai da baki ba. A inda fada ne Fir'auna ma ba fada ba. Ai ya fada ai. Yace la ilaha illallah amanat bihi bani Isra'ila. Waye bani Isra'ila suka yi imani shine da Allah? A to, ai shine. Yace ya yi imani, ya ba da gaskiya, ya tabbatar ba abin bauta da gaskiya sai wanda bani Isra'ila suka yarda da shi nan Allah. Girman kansa ne ta hana ce Allah, amma Allah ne ya ce aiko. Waye bani Isra'ila suka yarda da shi ne? Allah. Yace ya imani da shi. Har ya ce wa ana minal muslimin. Ni Fir'auna ya ce shi ma na cikin musulmi, dan Allah ta amfane shi. Me Allah ce masa? Al'ana. Ka gani? Ba ta amfane shi ba, don ba ta cikin zuciyarsa. Wannan wani abu ne wanda yake dole, ma'ana komin tsaurin kan mutum in ya zo wurin mutuwa tilas ya gane shi ba kowa ba ne. Dalili kenan Allah nuna wa Fir'auna shi ba kowa ba ne, shi ya faɗi wannan kalma, a ba wani imani da ita ba ne. Wallahi da ya faɗi ta don imani da Allah ya karɓa, da ya faɗi ta ne don imani da ya karɓa. Tun daga Bayahude ne kafiri, makwabcin Annabi alaihi salatu wasalam, yana ciwo, manzo alaihi salatu wasalam ya samu labari yana rashin lafiya, kuma ciwo na ajali ne. Annabi ya same shi akan gado yana ciwo, ciwon ajali. Annabi ya gaishe shi, hakkin maƙwabtaka. Wato wannan na karantar da mu ko da makwabcin ka kafiri ne, in yana ciwo ka je ka gaishe shi. Dalili kenan ka ce ba a baiwa kafiri naman lahiya, amma za a baiwa makwabci. Da manzo alaihi salatu wasalam an yi lahiya a gidansa, ya zo ta matarsa, kin baiwa wannan makwabcin namu? Ta ce a'a, don ba musulmi ne. Yace ki bashi, yana da haƙƙi. Saboda makwabci ne aka bashi naman lahiya. Dalili ire-iren su ne mu'allafatu qulubuhum da Allah ce a iya ba su zakka. Sai da manzo alaihi salatu wasalam ya je gaishe shi matsayin makwabcinsa, da ya same shi yana cikin wannan hali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka ce kalmar shahada mana, ka yarda da Allah. Yaki ya ce ka yarda da Allah, ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ka zama musulmi. Karshe sai fada, yana fada sai mutu. Manzo alaihi salatu wasallam ce alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar. Annabi ce na gode wa Allah wanda ya tsira da wannan bawa daga wuta, ya mutu da imani zai shiga aljanna. Bayahude ne a kafir ya rayu, ranar mutuwa ya kalmar shahada kuma Allah ya karɓa kuma ya shiga aljanna. Misali nake wanda mu gane cewa Fir'auna ba fada ba ne da gaske ba, da ya ce la ilaha illallah da Allah ya yarda. Kaga ce girman kai ta karkata da kalmar Allah nan illa allazi amanat bihi bani Isra'ila. Maimakon ce Allah ya shiga ƙarƙashin Allah, sai ce wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi, kaga shi ba ciki. Yace ya yarda ba abin bauta da gaskiya sai wanda banu Isra'ila suka yarda da shi, kaga shi ba ciki. Yace su sun yarda da shi, bai ce ni ma na yarda ba.
To misali kenan, amma ka ga faɗe ta kuma ce shi yana cikin musulmi, sai kaga bata amfane shi ba. To haka zaka shekara 1000 wallahi kana la ilaha illallah, in aikin ka saba la ilaha illallah kai kafiri ne. Kana cewa la ilaha illallah kullum wurin sallah, kana tsara Allah da wani, wallahi Allah bai karɓar kalmar shahadanka. Ko rantsuwa kake yi wa da wani Allah ba Allah ba, Allah bai karɓar kalmar shahadanka. Sai wajibi ne musulmi ya karanci tauhidi, ya san haƙƙin Allah, ma'ana haƙoƙin Allah. Yasa kalmar shahada da baki ba ta wadatarwa, haka imani. Yasa duk inda Allah ta illa ladina amanu, sai ya kawo aiki kafin ya kawo natija, sakamakon. Allah ce wanda ba su cikin hasara sai wanda suka yi imani suka kuma ayyukan ƙwarai. Ai kowane musulmi, kowane mutum mai hankali ko ba musulmi ba, ya san aikin ƙwarai. Ai abin da yayi mai kyau ne ya sani, abin nan mai kyau ne yayi ya sani. Dama haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce tun zamanin akwai babu shari'a, mutum ya san alkhairi, ya san wanda ba alkhairi ba, kafin ma a sauko da musulunci. Domin ka taimaki mutum ka masa alkhairi, mutum ne zo na jin yunwa ka ba shi abinci, kai baka san ka alheri ba. Mutum ne zo kawai na jin yunwa shi ka kara masa duka, kai baka san ka cuta ba. Misali kenan, wani ya aje kayansa, shikenan ko baya nan sai ka zo ka ɗauki, ya zo tambaya waye ɗauki, ka ce baka sani ba, ake baka san kai sata, ka ce baka gani ba, amma kada yake kuma kai san kai ka ɗauka. Kai a mutum za ka ce ni ɗauki ba, a ce ka san laifi ne, a da ka ce ni ɗauki, ka da ka mutum ka ɓoye, ya ce ina kana, ka ce baka gani ba, a ce ka san laifi ne. Ina ba ta fahimta. Mutum ne yana tafiya kawai ya manta da kayansa, bai ma san ya manta da su ba, sai ka ɗauki. Can sai ka bincika ka gano inda yake, shi bai ma san abin ya bata ba, ka je ka kai masa, kai baka san ka alheri ba. In ka je ka ce wani abin nan na tabbatar naka ne, na ga ka bar da shi amma ka manta, gashi na kama, ba zai ji daɗi ba. Misali kenan. Sai Allah ta balil insanu ala nafsi basira, mutum ya san kansa, kowa alkalin kansa ne a nan. Idan kana aikin alheri ka sani, a cikin komai akwai aikin alheri. Idan Allah ta in kai imani da sallah, in za ka yi sallan, kai sallan da kyau. Bai yiwa ka ce ka imani sallah wajibi ne, farilla ne, ko baka iya sallan ba. In ka tashi sallan kuma ka bubbuga, minti 3 ka gama sallah biyu, salloli biyu, azhar da lasar, minti 3 ka gama. Kai ma ka sanya dai, ai Allah bai son wannan sallah. Karshe ma tsine ma sallan za ta yi bayan ba a karɓa ba. In ba za ka yi mai kyau ba, to kada ka yi, shi yafi sauƙi da ka zo ka wulaƙanta sallah cewa ka yi. Ashe kace ka imani sallah wajibi ne, to fa shi ka koyi da ake sallah. Duk mai son yayi sallah Allah karɓa da irin falalan da ake bayyana na sallah, fa sai ka iya. Ba kowa zai sallah samu wannan ba. Mai hadari ma nan ya faɗi ai wani babu menene, babu menene, faslun li salati nur min azim ko tushrik biha menene qulubul musallin ko, sai ce wala yanaluhu illa man illa al-khashi'un. Ka gani, ashe ba kowa ke samu wannan falalan ba. Yace wa wani babi musamman ne ware a cikin littafinsa, wannan babi ne yake nuna mana daraja, akwai wani haske mai girma a cikin sallah. Ma'anar sallah tana da haske mai girma wanda ake haskaka wannan hasken nan a zukatan masallata. She bai itlaki ba, ya tsaya nan ya shiru ya ce zukatan masallata, kai ma ka shigo mai Allahu akbar Allahu akbar ka shigo ba. A'a, sai ce wala yanaluhu illa al-khashi'un. Kaga kai da baka yi alwala ba, baka shigo ba. Wanda ke zuwa kai alwala ka wanke rabin gaba ka bar gaba, baka shigo ba. Wanda baka iya dahara ba, ka zo ka yi dahara ka taso da guntun fitsari, baka shiga ba. Wanda bai iya wankan janaba ba, bai shigo ba. Wanda bai iya karatun Fatiha ba, bai shigo ba. Wanda bai iya ruku'u da sujada ba, bai shigo ba. Yace wala yanaluhu illa al-khashi'un. Ba mai samu wannan hasken sai masu tsoron Allah cikin sallolin su, ma'ana masu yin sallan kamar da Allah ce, kamar da aya ta gabata, kad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah ce masu imani sun rabauta, sai ya bayyana mana su masu tsoron Allah cikin sallah. Kagan kai imani da sallah, dole ne kai sallah kamar da Allah ce ai sallah, to babu shakka za ka samu lada mai yawa. Haka man kai imani da azumi, ka ce eh azumi farilla ne, na yarda, ko baka azumi, dan Allah za ka samu ladan azumi. Ka dara ma an yi ka talafa baka kafirta ba, ka yarda azumi azumi ne, kai baka yi ba, za ka samu lada. Da Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa Allah na cewa asamu li wa ana ajiz bi, Allah na cewa azumi nasa ne. Kaga ba azumi kada ce mu yi ba, ayyukan ibada duk ya ce mu yi, cewa da azumi daban domin shi ke da wahala cikin ayyukan. Yace azumi nasa ne kuma shine mai sakawa mai azumi. Ka gani, ya kuma ce akwai wata ƙofa yuqalu laha Rayyan, akwai wata ƙofa cikin kofofin aljanna ana kira wannan ƙofar Rayyan, ƙofa mai yawan albarka. Wannan ya dukulu fiha sa'imun, su da yake shiga wannan ƙofa masu azumi. Kana jin kai mai azumi da ranar ka ci abinci kai ne? Wanda ya azumi mai kyau mai don Allah, ya kiyaye dokokin da ka'idodin azumi, shi da shiga wannan ƙofar. Idan bai yiwa ka ce ka imani da azumi baka azumi a baka ladan azumi, bai yiwa. Ba zai yi kai imani da zakka haka Allah wajabta a yi ba, kana da kuɗin ka ki ba da zakka ka ce a baka darajar masu zakka, ba zai yiwu ba.
Ka yarda da zakka ka ki bayarwa, ka kafirta. Amma ka fara da baki cewa zakka farilla ne kuma ai Allah ce ai na yarda, kuma kana da kuɗin kuma sun shekara, aka ce ka ba da zakka, kace ba zan bayar ba, ya kake zamani? Ka yarda da zakkan, fadan ka bai amfane ka ba, in ka mutu ta zaka shiga. Haka Allah ce, fawailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Ka gani? Bai ce fawailul ladina la yu'minuna biz zakat ba, a ladina la yutuna zakat. Allah bai ce azaba ta tabbata ga wanda ba su yarda da zakka ba, a'a, wanda ba sa ba da zakka Allah ce. Kenan ka yarda da zakka amma ba ka bayarwa, to baka yarda ba. Allah ce walillahi ala nas hijjul bait man istata'a ilayhi sabil. Yace wa man kafara, ya ke zamani me kake zamani kafara? Kana nufin wanda ya ce bai haji kariya ne? A'a, wanda ke da iko yake da kuɗi bai je ba, shi Allah ke nufi a nan. Allah ce yana da haƙƙi akan bayinsa cikin rukunin musulunci shine aikin zakka, aikin haji. Wanda ke da kuɗi yake da lafiya wajibi ne ya sauke farali sau ɗaya a rayuwarsa. Allah ce shi ko wanda ke da iko ya tafi bai tafi ba, yana da kuɗin yana da lafiya, to wani Allah kira shi kafiri, shi ne man kafara. Wanda ya kafirce wa Allah da ƙaryata aikin zakka, aikin haji, Allah ya wadata. Allah ce ba ruwansa da kai da in baka yi ba. Ga wasu masu yi, kuma mutane ba su yi ba, annabawa sun yi. Bayan annabawa, kafin annabawa mala'iku suna yi. Wannan ibada mala'iku ta fi tamu. Kullum mala'iku tun ba halicci annabi Adam ba, mala'iku suna tawafi Baitul Ma'mur sama ta bakwai, suna tawafi a Ka'aba kullum. Aka ce mala'iku 70,000 suke tawafi a Baitul Ma'mur kullum. In sun yi gobe wasu sabbi ne kullum, ba wanda taɓa maimaita su biyu. Kullu yawmin. Da Allah ka duba 70,000 kullum, 70,000 da su yi tawafi. Su an gama da su, sun gama aikin su, da ƙarshe su yi kenan, ba su sake zuwa tawafi. Ina ce wani aiki sai don aiki daban, kuma a yanzu ana ta yi ko ba sa karewa. To mu ina yau shekarar miliyan nawa muka yi ko afwan Allah ya yi bai halicci Adam ba, wa sani? Amma wannan mala'ikun da Allah ce suna yi Baitul Ma'mur tawafi, haka ma kan kasa suna tawafi a Kaaba. Shikenan idan Allah ce in ma ba ku bauta masa ba, ma'ana in kai kaki zuwa kai tawafi kai aikin haji, shikenan. Domin ainihin muhimmancin aikin haji tawafi da kuma tsayuwan Arfa. Hadis akwai na cewa alhajju Arfa, alhajju Arfa, hadis na cewa ainihin haji Arfa. Ina fatan fahimta. To wannan shine idan Allah ce wanda yake zuwa aikin haji Allah ya wadata. Don mala'iku sun lillinka mu nawa ne ma? In aka kasa mala'iku miliyan miliyan so miliyan, mu duk duniya ba ma ɗaukan kashi ɗaya ba, wallahi ba za mu ɗauka ba. To su suna yi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba sa laifi, ba sa saba wa Allah, kullum suna aiki. To bari da kai sallan gaba ta wuce minti 10 ba, in kai mai kyau kenan. Minti 10 ta isa kai sallar azhar, la'asar, magariba, isha, subhi, duk kawai sallah minti 10 ta isa, minti 50 sun ishe ka wuni ko? Shikenan. In dai ai aiki ne na wuni, to bayan sallah wani rage? Sauran kiyaye gabobin ka ne da neman halal, su ne aikin wuni kenan. To sauran awowi da suka rage, me rage ma? Shine ka gode wa neman Allah da su. Sai kuma ibada ta shekara, azumi sau ɗaya a wata. To mala'iku ba su kullum azumi suke yi, misali kenan. Kai da kake so wata ɗaya, wata 12, wata ɗaya ta kake azumi wanda yake dole. Sauran 11 in baka yi azumi ba, baka yi laifi ba. Ladan da ake samu na wannan nafilfilin ne baka samu ba. Amma babu wanda zai ce ma don baka yi azumin nafila baka yi laifi, babu. Babu laifi, amma baka samu ladan falalan tatawu'i ba. To mala'iku su masu azumi ne kullum ma gaba ɗaya. Allah ma bai halice su ma da cin abinci ba, wajen su samu daman aiki. Su za ma su ci abinci ma gosulo ne, da zai ba ta lokaci ne, ba ci ba sha ba kuma gajiya, la yaftarun. Da Allah ka duba wannan. To in ka dubi wannan aya, inna Allah ganiyyun 'alal alamin, kai ma kana da hankali ba ka san haka ba ne. Ka dubi wannan aiki ake tukuru tun wani mala'iki da aka halice shi har yanzu bai taɓa miƙewa ba, yayi ruku'u irin na sallah, har yanzu cikin ruku'u kana godewa Allah. To kai kai wuni kana ruku'u, don Allah ka iya wuni ɗaya kai ruku'u? Ai sai an tashe ka, da ka an ta da an tashe kuma sai kai ka asibiti, kugun naka samu maka aiki. Jarawa gani kai awa 6 duke, awa 6 ka iya ma? To wani ya shekara miliyan yayi ruku'u, yanzu zaka ce ka kai shi? Wani ya yi tsayuwan fatiha har yanzu na ne ya tsaye bai gaji ba, bai gajiya, haka Allah yi shi. Wani ya sajada, babu wata ibada wadda Allah ke so kamar sajada. Maza da salatu wassalam ya ce afdal ma yaqarribu al-abdu ila rabbihi fi sujud, mafificin kusantan bawa ga ubangijinsa wurin sajada. Babu wata ibada wacce Allah ke kula ke bawansa rahama da sauri kamar wurin sujada. To su mala'ikun wani shi ya sajada, miliyoyi sun yi sajadan har ba tashi ba.
Kansa kiran ka ta sakan 3 ko ta sakan 5, ka daga ka sake komawa, me ja wa Allah? A sakan da kake wa a wanda ya kamata mu gane yasa duk abin da kace ka yarda da shi, in dai Allah ne ce ka to sai kai, shi ke nuna ka yarda. To misali mahaifinka ce wani, kace na'am, zo, kace ina zuwa, zo, kace ina zuwa, so uku baka zo ba, don Allah ka hansa kiran. Haka mun da Allah ke cewa summun bukumun umyun ne fa hum la yarji'un. In Allah ce mutum summun, ai ba wai bai in an yi magana bai ji ba ne. Abin da aka ce ya bari ya ji amma bai bari ba. Abin da aka ce yayi ya ji bai yi ba, kaga bai ji ba, ma'anar kurma kenan. In ka ji Allah ce mutum bebe, ai ba bai magana ba ne, ma'ana bai maganan alkhairi, shi duk maganar sa sharri ne. Wannan kaga bai magana don maganar sa ba ta da amfani, sharri ne, cuta ce gare shi kansa, shi Allah kira shi bebe. Misali kenan. Haka umyun, in Allah kira mutum makaho, ba bai gani ba ne. Da Allah ke cewa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma. Ka gani wata aya na cewa wa man a'rada an zikri aw an zikrina fa nahshuruhu menene? Bai ji gaskiyan ba. In an ga masa gaskiya sai ya fushi, sai ya juya, shine a'rada an zikrina. In an karanta masa Qur'ani sai ya saki, sai ya wuce, yana jin haushi. In an ce masa Allah ce kaza, bai yarda. Shine Allah ce wanda ya kawar da kai ga Alqur'ani, ga ambaton mu, shikenan, fa inna lahu ma'ishatan dankan. A nan duniya zai yi wata rayuwa mai kunci. Rayuwa mai kunci shine rayuwa babu albarka a ciki, ba a ganin mutum cikin mutanen kirki, shine ma'ishatan danka. Kada mutum ya ɗauka an ce ma'ishatan danka ba za a baka abinci ba, kullum kana cikin ciwo ko kuma kullum kana cikin rashin arziki, ba shine ma'ishatan danka ba. Za ka yi rayuwa kai kana ganin kana cikin wadata, amma rayuwa ce ta azaba. Ba a ganin ka wurin wa'azi, ba a ganin ka makaranta, ba a ganin ka taron masallaci, ba a ganin ka wurin addini, sai wurin fati, wurin giya, wurin zinace zinace, wurin club, wurin kafirai. Wannan shine ma'ishatan danka. Ba za mu ga cikin musulmi sai cikin kafirai, ba za mu ga cikin mu'minai sai cikin munafikai, ba za mu ga cikin mutanen kirki sai cikin fasikai. Ma'ishatan danka, daga yan karta sai yan lido sai yan karuwai, rayuwan kenan. Da ka ɗau mota ba masallaci kai ba, kai club. Da ka ɗau mota ba wurin wa'azi ba, kai nan. In ka fidda kuɗi aljihu sai dai ka ba mutumin banza, musulunci bai samun kuɗin ka. Ma'ishatan danka kenan. Wanda Allah ke cewa fa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu, amma Allah ce lil usra. Misali kenan. In da mutum na da kuɗi yaki ba da zakka, yaki taimakawa addini, ma'ana ya karyata ainihin sakamakon da za a baiwa wanda ya aikin alkhairi, shi sa bai ba da alkhairin ba, Allah ce to za mu sauƙaƙa masa amma fa da tsanani. Zai samu kuɗin amma fa kullum yana cikin tsanani, yana cikin wahala, bai da kwanciyar hankali, bai zama lafiya. In ya samu kuɗi in bai ba shi dan ba, ba zai zauna lafiya ba. Shine lil usra. Karshe kuma wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Shikenan, kaga yana da kuɗin. In an ce usra kar ka ɗauka talaka ne. Allah ce ya mutu da kuɗin, misali yana da kuɗin amma ga rayuwa ta kunci. Ran tashin kiyama kuɗin nasa in an sa shi gaba za a kai shi wuta, ba za su wadatar da shi ba. Ka gani? Sai Allah ce yahsabu anna malahu akhlada. Kalla. In kana ganin kuɗin ka zai saka dawwama, kana da manyan likitoci, kana da masu tsaro, kana da kaza, kana da kaza, akwai lokacin da ba za su yi amfani ba. Ba ma kafiri ba, ga sarkin Saudiya musulmi ne fa, yanzu ga kuɗin, ga sarautan, ga komai, an kai wani matsayi yana da rai bai iya aikin kuma, yanzu ya ɗora kai sai ci gaba da mulki. Komai ya gagara, ana iya ƙoƙari, daga America an turo likitoci, an sake karo wasu, ba dama. In kaga an yi jinya an samu lafiya, Allah ne ga dama. In kuwa Allah ya jarabci mutane, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Likito ba America ba, duk duniya a kawo likitoci ba su yi komai ba in Allah bai yarda ba. Su zo da kayan na'urorin su, me zo su gwada, su gwada, za ga maka gwajin ba za su gani ba, ba sai Allah ya yarda ba. Allah ta yi bai ba mu ilimi ba sai kankani ƙwarai. Sai za likitocin America ya gagare su, yanzu fa da kansa ya hakura ya ce kada sai hau mulki ya ci gaba da aiki, shi kuma ya sallama, illa masha Allah, sai Allah ga dama. Daga nan kuma wata sai mutuwa. Ga kuɗin ya tara biliyoyin, ga sarautan, ga komai, in makamai ne da za su iya an tsare ko ina, ga shi da kansa ya sallama mulkin tun yana da rai. Ba abin da mai mulki ke so kamar mulkinsa. A wurin mulki mai mulki zai iya wani ba ya ma ubansa juyin mulki ba a Qatar, ko ba da ba ne? Ka ji sharrin mulki, wai ɗa ne yawa ubansa juyin mulki, wannan ɗa yana da albarka. Ɗa ne yawa ubansa juyin mulki, to uban waye ba zai yi mulki ba? Wanda yawa ubansa ya ba ubanka kai, uban kowa ya yi wa. Misali kenan, ka dubi yadda mutum saboda mulki, Haile Selassie wanda na Ethiopia kafin ya mutu ya kashe ɗansa, wajen yana ga ɗan zai masa juyin mulki, ɗan cikinsa ya kashe shi. Misali kenan, mutum ya kashe ɗansa don mulki, wani ya kore ubansa don mulki. Amma ga mai mulki wanda yake in dai mulki ne, musamman ana bin shari'a, Babu mulki mai daɗi irin mulkin Saudiya, ko akwai? Kasan da ake hukunci da Alkur'ani kenan. Sarkin Saudiya shine yayi adalci a zahiri ake ga shine sarkin duniya, shine sarkin da yake ana a zahiri in ya adalci ko zai shiga aljanna, domin da mutunci ake shari'a. To ya bar mulkin yana da rai, ya ga bai iyawa, ya sallama. Kai ba misali kenan. Ashe wanda ya yi mai hankali ya tunani cewa duniyar nan ba ta tabbas. Idan Allah tabaraka ta'ala ce ran tashin kiyama wanda ya kauda kai ga Alqur'ani za a tashe shi makaho. Yace rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Kaji ko wai Allah ke tambaya, ya ga ya tashi taron jama'a kiyama ba ya gani, a buge shi ne ya faɗi, a buge shi ne ya faɗi, ya duba, ya murza ido, ya murza ido, shiru.
Allahu akbar.
Zama ne ko kura ne, ko da zama ko kura ne suke masa ido, ko kuma mai iska ne, ya murza murza shiru, ga irin kurukura bai gani komai. Sai Allah ya kuma kai ne ya ka tashe ni makaho wa qad kuntu basira, ni ko mai ido ne. Gaji Allahu akbar. Wai Allah ke tambaya da ke mai kunya, wai Allah ke wannan tambaya, baka tambaya laifin ka. Allah ce kazalika atatuka ayati ko wa nasita. Kace ka gani dalili kenan, haka ayoyi mu suka zo ma kamanta da su. Duniya ka zo da makancin yasa wanda aka ce ga alqur'ani kau da kai yana makaho a duniya, kun da baka sani ba. Wallahi duk mutum da bai gani alqur'ani ko hadisi sai da ganin shirme, makaho ne. Allah ce haka ayoyi mu suka zo ma a duniya, ana karanta ma Qur'ani baro baro, ana karanta ma hadisan annabi ga sunan fili, ana karanta dokokin musulunci komai fili, kace kai sai turanci, kai sai hudanci, kai sai amurkanci, kai sai demokradiyya, shikenan. Kazalika al-yawma tunsa wa kazalika al-yawma tunsa. Yau haka za a manta da kai yanda ka manta da ayoyi mu a duniya. To wanne yafi zafi? Ka manta da ayoyi yan shekaru kadan, ka zo nan za a manta da kai dindindin, wanne yafi zafi? Ka gani, kazalika al-yawma tunsa, haka yau za a manta da kai, ba wanda zai kula da kai, ma'ana a je ba ka wuce, ba wanda zai tuna da kai, shikenan. Fa Allah tsare mu. Kaga idan Allah ce wala takunu kallazina nasu Allah fa ansahum anfusahum. Kada mu zama kamar wanda suka manta da kawunan su, Yahudawa da kafirai da marasa hankali. Kada mu zama irin sun ji Allah. Mu tsaya kan Qur'ani da hadisi, mu bi Allah da manzo alaihi salatu wasalam, mu kwaikwayi musulunci da musulmin ƙwarai wanda suka gabata. Komai za mu yi mu biya Allah yake. Duk wani sha'awa irin ta turawa mu bashi, in ji Allah. Kada mu yarda mu manta da kawunan mun ji Allah, kamar da wasu suka manta da kawunan su, suka manta da lahira kenan, wasu suka zabi duniya kawai. Duniya da ba ta da garanti, shi kansa bai sanar da zai mutu ba, in ya mutu bai zuwa da komai. Mutum na da hankali bai gani. Yanzu ko tafiya za ka yi sai ka yi guzuri da kuɗi da menene. Yanzu za ka America kana neman dola ne, in za ka Ingila kana neman pound sterling, in za ka Saudiya kana neman riyal ko da riguna da menene da komai da hotel da gudan kwana da menene, guzuri ba ka ke nema ba. To wanda zai je lahira fa, inna khairu zadi taqwa. A sha kamata sani. Idan Allah ce kada mu kasance kamar waɗanda suka manta da kawunan su, duniya kawai suka sani. Ulaika humul fasiqun, wa'annan su fasikai ne, kharijina ne ta'a, su an gama da su. Wanda ba su da Allah ba, to mu da muka da Allah kada mu zama irin su, ma'ana mu bambanta da su, dabi'un mu da halayen mu ya zama daban da nasu, tsarin rayuwar mu ya zama daban da nasu, matan mu su zama daban da irin matan su. Da suna ce matan fasiki, matan mai hude, an ganta ita da shi da ita da matan ka duk ɗaya suke. Ga kujeran matan kafiri, ga kujeran matan ka a wurin Betala ko public sporting program ko kuma wurin shirme. Me amfani wannan? Ga mazan kafirai, ga mazan musulmi, ga matan kafirai, ga matan musulmi, duk a wuri ɗaya, ko ba Allah ka zo a bautawa ba. Me ka wannan? Allah ya kada mu zama irin wa'annan. Kullum mu bi musulunci sai inda musulunci ya yarda, ga yadda musulunci da tsarin musulunci kamata mu bi. Domin wancan fasikai ne, Allah ya kada mu zama irin su. Domin shi ya riga gama da wa'annan, yasa yake ƙoƙarin ya shigo cikin musulmi, ya je kuma ya ware wasu kuma su yarda da shi. Yasa ga ana raya cewa matan musulmi har suke ganin wa'annan abubuwa ne masu kyau, daga nan su fada wancan hallaka. Wai yanci ne, shedan ya mantar da su cewa Allah ba su yanci. In mace tana da hankali ta dubi yanci na musulunci da kyau, in dai ta san musuluncin, a hada da wannan kafirci da shiriri tan banza. Mace ba ta da daraja, ko dan iska ya mata magana ya shure ta, ina darajar ta nan? Ko ya ce wannan shine yanci. Allah ta mu dace. Hadha billahi tawfiq. Akwai sauran ƙarshen aya ɗaya. Allah ce waɗanda ba sa cikin wancan hasara ta rayuwa, bayan sun yi imani sun yi aiki mai kyau, wa tawasaw bil haqq, suka yi wa juna wasiya da gaskiya. Wannan muhimmin abu ne ya zama ana wa juna wato khutuba da gaskiya, domin ƙarya illa ce babba ƙwarai. Za suna wasiya da gaskiya, suna yin gaskiya su kansu, kuma suna yin umarni a yi gaskiya. Wa tawasaw bis sabr, kuma suna yin haƙuri akan talauci, suna yin haƙuri akan bautawa Allah, kuma suna yin wasiya da mutane su yi haƙuri. Komai mutum ya fice ce wani ya haƙuri, ka bar wa Allah, yana daga cikin imani. In da ce ma wani dan Allah ka bari, in dai ba hakkin musulunci aka taba ba, don bai yiwa a cuci musulunci a ce don Allah ku yi haƙuri. Wannan ba wannan haƙuri ba haƙuri ba ne. Mu ya gane wannan hakurin ba zai yiwu ba. A zuwa zagi annabi alaihi salatu wasalam a ce mu yi haƙuri, in mun yi wannan haƙuri ba mu da imani.
Domin Allah ne ce in mutum ya zina, in aka kama shi da shaidu, ba Allah ce masa bulala ba? Annabi ce wanda ya taba aure a jefe shi. Amma Allah bai ce wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah. Kaga tsoho ne tukub tukub shekara 80 sai ya zina. Sai ka ce, oh, to baba tsoho ne, a ran tausansa. A ina, bai ji kunyan Allah bai zina. In ka ji tausansa, kai baka da imani, ji Allah. Dole a tsoho bulala har ya mutu. Wallahi in ya mutu an taimake shi. Eh, ai ƙwarai, ana masa da makarkata har ya mutu ana yi. Da dole ba da ma sai, a to tsohon naka masa bulala ya mutu. Ina, tun da ya wuce haddin Allah ya yi zina, a magana tuba ta kau, sai bulala. Ji Allah. Ba da masa ranka daɗe, wani babba ne. Dan Allah a ya ko ina. Ai duk wanda bai ji kunyan Allah ba, ba magana ranka daɗe kuma. Sai a masa hukunci, in ji Allah. Ashe wannan ke nuna mana in har babu haƙuri a rayuwa, to babu abin da zai tafi. Ila Allah ke ta aya, inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri bin nasr wal aun, yana taimakon su kuma yana kare su. Amma haƙuri akan abin da ya saba ma kai kashin kanka. Shikenan, in an ce kai haƙuri don Allah ka yafe. Amma abin da shafi musulunci, annabi ba wanda ya kai haƙuri, bai haƙuri an taba musulunci. Annabi ba ya fushi in an taba musulunci. Wannan haka ake son musulmi ya zamo. Kar ka tashi kana fada domin hakkinka, amma an taba musulunci ka koma ka kwanta a gida, kamar da muke fama yanzu. Yanzu haka wani da an zo an doke masa 10,000, sai ya je kawo 'yan sanda. Kuma an zagi annabi ya shiga daki ya kwanta, wai ba abin da dame shi. Ai kai ko kana da imani, an taba musulunci bai damu ba, an ɗauki motarsa ko ina sai an ji a gama 'yan sanda, a gama sojoji, an sata mar mota. An sata mutuncin annabi kuma ya shiru ya zo kwanta a gidansa. Misali kenan. To yasa in an taba musulunci kamata musulmi ya tashi. Amma an taba hakkin ka, kai haƙuri, ka bawa Allah, Allah ce saka ma. Haka Allah ce, in aka ma laifi, in ka iya yi ka rama daidan abin da aka ma. Amma wala in sabartum la huwa khairul sabirin. Domin Allah san irin da zuciyar mutum yake. In aka ma laifi ka tashi ramuwa, in baka yi hatara ba shi ka wuce yadda aka ma. Kuma nan ba za a baka ba cewa ai amma ne, yasa ko mai kai ga daidai, a'a. Misali mutum ne ma mari biyu, da ka tashi ka masa mari biyu, shin kana jin kai daidai? Wannan ƙarin mari ɗayan nan lahira sai Allah kama ka da shi. Sai dai in an kama ka rama ɗayan. To shi yasa Allah ce in an ma laifi, in ka iya ramawa rama, ba ai ba laifi ba ne, amma abu ka rama yayi, in ka iya rama daidai, amma in kai haƙuri shi ne fi zama alkhairi. Sai za mu zo alaihi salatu wasallam ce to shi tun da haka ne ya zabi haƙuri. Allah za mu dace. Hadha billahi tawfiq. Mutum nan namu wato na matan aure, to akan samu wasu mata an sun sauka, ma'ana an sun karanta Alkur'ani sun kawo ƙarshe. To wai wurin saukan sukan gayyato wasu mata daga wasu unguwoyi daban-daban a zo nan wai taya su murna wurin saukan walima da waɗannan malamai masu karanta da waɗannan mata wannan wuri. To ya wannan matsayi yake? Wannan ya saba musulunci. Wannan bai da asali a musulunci. Ko maza ma babu inda aka ce su yi haka. In muka koma ga walima ta sunna, manzo alaihi salatu wasalam, sahabansa musamman mu ɗauki Ali ko Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shine fara nuna walima a musulunci ta Alqur'ani nake nufi. A ran da Sayyidina Umar ya fahimci suratul Baqara, ma'ana ya haddace suratul Baqara, to wannan murnan da ya yanka rakumi ya soya ya kirawo abokansa sahabbai musulmi su taya shi murnan ya karanta Bakara, ba ma dukan Alqur'ani ba, suratul Baqara da ya haddace. Yayi walima, yayi abinci, ma'ana ya soya rakumi ya raba wa yan uwansa abokansa. Wannan ya samo asali, ana iya yin wannan a musulunci. Da za an mutum ya yi karatun Alkur'ani, in ma sura ɗaya 10 ne Alkur'ani ne mutum ya sauka, to wannan an samu kenan mutum zai iya yin abinci ya kira yawansa musulmi su taya shi murna. Wannan ya halarta a musulunci, amma babu na mata. In ko akwai na mata wanda suka yi shi su gaya mana inda suka yi. Domin a musulunci duk abin da za a yi kamata a samu asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko khulafa'ur rashidin. Su ne kawai aka karbo addini daga gare su. Bayan su duk abin da ya karo to ba addini ba ne. Annabi ce, "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, addu alaiha bin nawajid, wa iyyakum wal muhdathatil umur." To wannan bid'a ta faro bayan Ali ya kawo, duk abin da ka zo da shi sunan addini bid'a ce. Wannan shine. Amma duk abin da aka samu zamanin Abubakar, Umar, Usmanu, Ali, ko da zamanin Ali ba a yin sa, halal ne kuma jaiz kuma shari'a ce, ba a ce masa bid'a wannan. Don Annabi da kansa ya tattaro su tare da shi, ya ce a yi riko da sunnansa, sannan da sunnonin waɗannan guda huɗu. Ma'ana abubuwan da suka tabbatar da shi a addini ya zama sunnan su. Bayan su komi ya biyo baya bid'a ne. To zamanin Annabi alaihi salatu wasalam har waɗannan guda huɗu babu waɗannan. Da walima ta mata wannan bid'a ce a musulunci, kuma akwai wato fasikanci a ciki, shine bayyana adon mata su taru wanda musulunci bai yarda ba, har a ji muryoyin su, har bugu da kari ma akan ɗauke su ma wasu gurare a cikin bidiyo, a ɗauke su ma a cikin kaset na rediyo. Wannan haramu ma ne babba. Wani namiji sai a ji a sa yana kallon matan mutane a cikin bidiyo, kaga wannan haramun ne, wanda wannan gaba ɗaya yahudanci ne.
Za kamata a kaurace ma wannan. Biyu ya ce a saura biyu. Yawowa kada mu ta baiko ko baiko kenan.
Sadaki na aure.
Eh, kusan To amma to ba, alhamdulillah, mu je a haka dai.
Ko daban ne ba.
Wai to a misali mutum ya gari yake son ta, sai tura wakilansa su nemo masa ita. Alhamdulillah, a taƙaice aka bashi, aka yanke masa sadaki, kuma ba da sadakin aka kai, kuma an ga an ba da sadakin, amma ba daura auren ba tukuna. Amma yanzu ana mutum zai iya yin jima'i da ita? Ba zai yiwu ba, don babu shaidu. Dalilin babu shaidu, shi mai ba da sadakin da mai karɓa su ba su da shaidu ba. Eh, shaidu wasu mutane independent, shi mai bayarwa da mai karɓa su ba su da shaidun ba, su suka yi ai. Wanda ya ba da, kadara mu uku ka tura mu je mu ba da, mu duk masu bayarwa ne, babu cikin shaidu. Kadara mun je mun tada iyayen ta 10, su ne masu karɓa, ba su cikin shaidu, su suka yi da ba ruwan su. A zan samu independent people, su ne masu shaida. Yasa dama annabi na cewa ai ba wallahi kai lagni wa bi waliyin wa sadaqi wa shahidai fi fil abdin wala dukhul biha, wala dukhul biha hatta shahida. Ba dama mutum yayi dukhuli da matan sai an taru irin wannan taron daura aure. Wani ya zo neman wanci a gurin wani, ya yarda ya bashi a bisa sadaki kaza, ku jama'a ku shaida, don ba su da masu shaidu ba. Shi mai ba da kuɗin da mai karɓa zuwa su da masu shaidan ba, ku ne masu shaidan. Idan an ba samu wannan ba, an bar rukuni ɗaya, idan babu daman jima'i. Amma ta zama matanka, an yarda an ba da sadaki, sunna ne, ba za a yi da ita ba sai jama'a sun shaida tukuna. Wannan shine. Eh, ba dama mutum jima'i ta ya wuri yayu. Wannan shine abin da nake an kulla rukuni guda biyu, amma saura ɗaya. Ai an ya faɗa an yi wa'annan guda biyu, duhuli ne ba za a yi ba sai an yi shaida. Duhuli kadai rage. An to eh, sai aka yi duhuli ba, to an yi barna tun an bar rukuni dai, ai babu, an ba ta auren kenan. Da za ki koma baya inda an yi duhuli an yi jima'i da ita, to an saba ka'ida, wani auren babu shi, an ba ta shi, sai ta saka istibra'a. To bismillah, haraka dai. Na farko muna sharhi dai, tambihi akan magana United Nation da muka gabatar, don musulmi su gane cewa dai an kafa wannan majalisa ce domin fada da musulmi da musulunci. Yayi misali da guda biyu, ya ce yana daga cikin ka'idodinta, komin cancanta musulmi da iliminsa, ba zai zama sakataren general na United Nation ba, don ka saba da musulmi ne kenan. In ko an ce na duniya ne gaba ɗaya, musulmi bai cikin duniya. Ashe ko wannan ko wanda ya cancanta musulmi ya kamata ba shi, ba sa bayarwa. In ba na manta ba, da har an zo a gabatar da Salim Ahmad Salim na Tanzania, shi aka saboda yana musulmi ya cancanta, ya gwada musulmi suka gane ilimi. Ai kowa su Amurka sun zabi ilimi, amma da yana musulmi aka hana shi. Wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk ƙasashen da aka sawa takunkumi gaba ɗayan kan lura, ƙasashen duk musulmi ne. In an sa kasa takunkumi, har takunkumi mai ƙarfi, za ka san musulma ce. To wannan na nuna mana ba na musulmi ba ne. To tambayar ta biyu, a mutane da aka raba musu gado, to an raba musu gadon ko kuma an mutu an bar gadon, maimakon a raba musu har aka yi jinkiri har sai da kai shekara da aka raba gado. To lokacin da aka raba gadon, za su fita zakka? A ansa a nan, shi wanda ya mutu bar kuɗin, dama zakan tana kansa ne in bai fitar ba tukuna. Misali, in an san lokacin da ke fitar da zakka, lokacin yayi bai fitar ba sai mutu, ina fatan fahimta, dama ba za a raba zakan ba ma sai fitar tukuna. Dama wannan bashi ake bin sa dama shi already. Amma in ya riga fitar da zakansa shi, wasu watanni sun gabata, ba kai hauli nasa ba, ma'ana shekara ba ta kewayo na fitar zakansa ba, sai mutu, ina fatan fahimta, to ko an shekara ba raba gado, babu gado akan kowa, sai kowa ya samu kuɗin sa. Ina fatan fahimta. Sannan in nan kowa kai nisabi, shi ma shekara sai raba zakka, ya fitar zakka. Allah ta mu dace. To lokacin namu yayi, saboda mun yi alkawari. Wadi ai malami mai karantarwa ne, almajira ce, musulunci ya ce babu shi a addini, babu inda ake walima mata, balantana a makarantar su ma kadai su walima ma bid'a ce, balantana kuma ga wasu mata daga wasu gurare. Yasa duk malamin da ke da ɗalibai mata, an gayyaci mata su kar su tafi. Eh, musamman makaranta ce ta sunna. Amma nan al'ada ne wannan, an wuce shirkoki ma da bidiyoyi, don wannan karama ce zuwa wurin su. Amma mu Ahlus sunna kan wannan ba mai da wannan ba, don ba daga cikin sunna. Ina kuma ta bar tarbiyyar mata musulmi, sai za wannan bai halarta ba. Wai ta kira yawan ta karatu, dole gaji wai haihuwa ke karatu a gidanta, ta haihu, ita kan tana karatu, za a gidanta, ita da ta haihu tana karatu tukuna. Ka ji wannan lalata dan Allah. Ita tana cikin jini ma ta karatu, wata kai ta wasu zo karatu a gidanta, ita tana yi. Wannan duk al'adu ne kawai irin ne gudun a hankali ka zuwa da abubuwa cikin addini. Me ga wannan addini kuma? Maza ma an ce taron bid'a ne, me ya kawo taron mata a suna? To an bar wancan taron kiɗi, an dawo da taron bid'a mai kyau, wai karatu ko? To shi ma bid'a ne. Kada mana wani gyara a nan. Alheri. Ban za ka sun janye. To Allah sa za su yawa. To Allah sa. Sallu ala nabiyil karim.